Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da su Asma'u suka je biki, sai da suka yi kwana 4 sannan suka dawo gida saboda makaranta. Mamanta ta yi aure a gidan manyan mutane, kai da gani ba sai an faɗa maka ba. Ta auri wani Professor Abdullah Muhammad Azare wanda ke aiki a Jami'ar Bauchi. Kowa sai ta yi mama murna yake yi domin ta dace da samun gwarzon miji wanda kowa ke yabansa. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, mata huɗu, namiji ɗaya, wanda namijin shine babba, kuma dukkaninsu manya ne, babu yara a cikinsu. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Asma'u ta ce ko a Bauchi da muka dawo gida sai da wani ya biyo ni mai suna Sagir. Da farko ban so na kula shi ba, Aisha ce ta matsa min har na fara sauraron Sagir. Shi ma kamar dai na Najib ɗin, sanda aka yi masa maganar turo magabatansa shi kenan alakar mu ta yanke. Wannan karan abin ya dake ni sosai dan na shaƙu da Sagir fiye da Najib, amma ranar tsaka ya bar ni. Ga magana ta gama yaɗuwa har a Bauchi mamata tana murna zan yi aure a kusa da ita. Rabuwata da Sagir ta sa sai da na kwanta ciwo. Aisha da Ammi suka shiga damuwa sosai, gashi muna gab da fara jarrabawar fita ne. Ganin na sa tunani a raina ga kuma jarrabawar da ke gabana, ya sa na watsar da komai muka kama karatu ni da Aisha, inda muka zana jarrabawar mu cikin aminci da nasara. Ranar da muka yi kandi a ranar Aisha ta haɗu da Fahad, ni kuma Allah ya haɗa ni da wani mai suna Suleiman wanda ya kasance ɗan sanda ne. Wannan karan ma na takure na ce ba zan ƙara kula wani ɗa namiji ba, amma Aisha da Fahad suka riƙa tausata har na sassauto na fara kula Suleiman. Shi magana har ta yi nisa domin ana tunanin rana ɗaya za a mana aure da Aisha, amma sai me, har danginsa sun kawo kuɗin na gani ina so. Shi ma su Fahad sun kawo, sai kuma magana ta karkare domin kwata-kwata Sulaiman sai ya ɗauke kafa, ko na kira shi a waya baya ɗauka. Da manya suka kira waliyansa sai suka ce ai yaro ya ce ya bar wannan maganar. Labarin da ya same ni na yi kuka sosai kamar zan zauce. Tun daga wannan lokacin dangin mamata suka fara zargin ko Umma ta yi min wani abu ne, ganin yadda ba ta ƙaunata kuma tana nunawa muraratan. Amma sai ban ɗauki abin da muhimmanci ba, na bar wa Allah komai. Nan kuwa Ammi ta dage da nema min taimako domin kariya, kuma duk abin da ke faruwa Umma na da labari. Idan muka haɗu ta dinga tuntsira min dariya kenan. Tun daga nan na sha jinin jikina da ita, amma ban taɓa faɗa wa kowa ba, na bar abin a cikin zuciyata ne kawai. An saka ranar auren Aisha da Fahad, wanda ta dinga kuka tana faɗin ita ba za ta yi aure ba sai tare da ni. Shi kansa Fahad ɗin ya san ƙaunar mu daga Allah take. Ni ce ma abin na Aisha yake bani dariya, yaushe ake haka? Ni Fahad ya kawo ƙararta, na koyi mata faɗa sosai, sai kawai ta rungume ni tana kuka. Duka duka wata 10 aka sanya bikin Fahad da Aisha. Tun kuma daga lokacin muka fara shirye-shiryen biki. Bikin Aisha da Fahad ya rage saura wata 4 aka sanya wa Faiza rana, wata 7, wanda lokacin ya yi daidai da gama makarantarta. Wannan karan ban hana kaina kuka ba, domin ina ji ina gani a gidanmu sai karewa ake ana bari na. Dama mu uku ne muke kwana a ɗaki ɗaya, ni da Faiza da kuma Rabi'a. Su Maryam ɗakin mama suke kwana, dan daga ita har 'ya'yanta ba sa shiga shirgin 'yan gidanmu. Yadda ka san su ma ba 'ya'yan gidan ba ne. Babu laifi Fahad yana da rufin asiri sosai domin ma'aikaci ne a hukumar wutar lantarki, shi yasa aka yi komai cikin wadata. Lokacin da bikin ya karaso duk sai Aisha ta zabge ta rame kamar ba ita ba. Haka ita ma Asma'u suna jimamin rabuwa da juna saboda sanin yadda suka shaƙu, amma babu yadda za su yi tunda haka Allah ya kaddara. Tun ana saura sati 2 biki, na nesa da na kusa suka fara cika gida. Mama na ma ta zo ana gobe biki da tsohon cikinta, haihuwa ko yau ko gobe. Murna wajen Asma'u ba magana, ganin yadda mamanta ta yi kyau sosai, da gani ta samu kwanciyar hankali. Ita kuma ganin yarta sai tausayinta ya kama ta sosai, na ganin yadda ta shakewa idan Aisha ta tafi ta barta. Ranar biki komai iri ɗaya suka sanya da Aisha, domin hatta ita sai da Fahad ya kawo kaya kamar wacce zai aura saboda ya sanya wa Aisha zuciya. Tunda suka ga yamma ta yi suka fara kuka, kar ma Aisha ta ji labari.
Ko da motocin ɗaukan amarya suka zo, Aisha ba ta yarda hannunta ya rabu da na Asma'u ba, har aka kai ta gidan ɗan madaidaicin gida ne da ke GRA. Kuka da tashin hankali bai faru ba, sai da Asma'u za ta bi in kawo amarya. Aisha ta makale ta tana kuka, duk yadda Asma'u ta so daurewa abin ya gagara, ita ma kukan ta fashe da shi. Ganin sun ki rabuwa da juna, ya sa aka bar Asma'u a nan, sai da angwaye suka zo suka yi sayan baki sannan suka wuce da Asma'u suka sauke ta gida. Shi kansa sai da Asma'un ta yi wa Aisha dabarun za ta shiga banɗaki ne ta fito, sai dai kawai waigawa ta yi ta gabata nan. Ranar Fahad ya ga kuka kuma ya ƙara jaddada irin ƙaunar da ke tsakanin ƙawayen biyu. Auren Aisha shi ya ƙara wa Asma'u zaman kaɗaici da kuma zaman gidansu, tunda yanzu ba ta zuwa makaranta. Kullum cikin yarda mata da habaici Umma take yi ita da Hajiya Iya. Ba wajen wanda take samun magana mai daɗi sai wajen Anta Amarya, sai kuma Baba Lami da Hassatu sabbin masu aikin su da yake suna da kirki sosai. Mama ko dama banda gaisuwa babu abin da ke shiga tsakaninta da ita har yayanta. Tun bayan da abin ya faru, Asma'u ta yi alƙawarin ba za ta ƙara kula wani namiji ba, amma kuma babu yadda za ta yi domin zaman gidansu na neman ya fita kanta. Kwatsam sai ga Ishaq ya shigo cikin rayuwarta, wanda kai tsaye wajen abbanta ya fara zuwa neman izini. Shi abban da kansa ya kira ta ya fada mata. Bata yi gardama ba, ta karɓi Ishaq da addu'ar Allah ya sanya shi ne mijinta. Shi ma yana da abin hannunsa domin ma'aikacin banki ne. Haka take, duka samarin da za su zo gurinta masu da shi ne. Aisha da ta ji labari kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna, har gida ta kai musu Ishaq suka gaisa da Fahad. Tun bata saki jiki da shi ba har ta zo ta saki jiki, ganin sun kwashe watanni 2 tare. Har aka yi bikin Faiza, wanda ko ankon bikin ma shine ya danka mata. Ana gama bikin Faiza ta saka ranta ita ce a layi, ashe tsugunna bata kare ba. Maganarta da Ishaq ta yi ƙarfi sosai, wanda waliyansa sun haɗu da waliyanta. Wannan karan har an kai ga saka ranar aure wata 10 masu zuwa. Hakika wannan baikon da aka yi sun saka ta farin ciki sosai, har sai da ta yi azumin kwana 7 domin nuna godiyarta ga Allah mahalicci. Masoya a duk inda suke sun nuna jin daɗin su tare da fatan alkhairi. Kar ma Aisha ta ji labari. Haka ma Ammi, mamanta ko sai da ta yi sadaka. Duk da lokacin tana jego ne domin ta haihu, abin da ta haifa bai zo da rai ba. Bikina da Ishaq ya rage saura wata 5 aka sanya ranar auren Rabi'a, wanda Abbana ya ce zai haɗa rana ɗaya ne da nawa. Ita Jigawa ne za ta zauna. Ban wani damu ba, ni dai ina ta shirye-shiryen bikina tare da murnar zan wuce wa gorin Hajiya da Umma. Bikina saura kwana 30 na samu labarin haihuwar mamata, wadda ko da nace zan je da kira Abbana ya bar ni. Ranar ko Bauchi ta yi baki, domin Ishaq da kansa ya kai ni har gidan kakannina kuma ya shiga suka gaisa. Daga nan muka wuce gidan mamata. Shi ma har ciki ya shiga ya gaida mamata, ya yi mata barka. Sannan ya gaida Hajiya abokiyar zamanta. A nan ya bar ni bayan mun rabu akan zai zo ya ɗauke ni. Murna ce ta cika ni ganin na yi ƙanwa. Ina nan har aka yi suna, ƙanwata ta ci suna Fatima. Suna ce mata Fati. Gaskiya gidan da mamata ta yi aure yayi gida ne mai cike da tarbiyya da son mutane. Haka abokiyar zamanta Hajiya da 'ya'yanta ke ɗawainiya da ni kamar jininsu, ba su nuna bambanci tsakaninmu ba. Haka ma shi kansa professor ɗin tun ban saki jiki da shi ba har na saki. Sa'an tuna fa da Anta Safina kuwa kowa yana son Asma'u ta je gidansa. Tuni farin ciki ya sa na manta da zaman gidanmu, na share kafata. Sai da abba na ya kira ni a waya ya ce na dawo, sannan na fara shirin dawowa. Wani abin da na lura da shi shine tun zuwa na Bauchi da sati ɗaya, Ishaq ya rage kira na ta waya. Wani lokacin ma idan na kira shi sai ya ce aiki ne ya masa yawa. Amma ban kawo komai ba, sai da abba na ya ce na dawo, na kira shi na faɗa masa ya ce min gobe zai zo ya ɗauke ni. Amma har na gama shiri na ina ta jiransa bai zo ba, kuma na ta kiransa a waya amma bai ɗauka ba. Har washe garin ranar bai ɗaga kirana ba. Hankali na ya tashi sosai, na shiga damuwa. Na nuna ba na son komawa Dutse, sai mama na ta hana ni. A shatar ranar da Ishaq ya ce na jira shi, ya aika waliyansa suka karɓan masa kayan aurensa tare da saƙon fasa aurena. Ita ma maman Fati Ammi ce ta kira ta a waya tana faɗa mata abin da ke faruwa tare da shawarta ta kada ta bari na dawo, na tsaya a wajenta ta nema min taimako, don tabbas al'amarin ba na lafiya ba ne. Ba mama na kaɗai ba, duk masoyina sai da ya shiga tashin hankalin abin da ya faru. Ganin na tubure ne ya saka maman Fati ta saka malam ya kira ni falansa, ya faɗa min abin da ke faruwa. Bayan ya gama min nasihar karɓar kaddara hannu biyu, na yi kuka sosai kamar raina zai fita, wanda shi ma sai da na kwanta ciwo har da su ƙarin ruwa. Tun daga lokacin na ji ƙila ba ni da rabon aure ne, ni kaina ban ƙara maganar komawa ba har aka yi bikin Rabi'a. Mamana da Hajiya da sa Anti Safina har shi malam ɗin kansa suna ƙoƙarin jana a jiki domin cire min duk wata damuwar da ke damuna. Bayan bikin Rabi'a sai ga Aisha da Fahad sun sauka a Bauchi. Ranar wani muka yi muna kuka kamar wasu yara. Aisha ta faɗa min wallahi Umma ce take min asiri, domin ta sha faɗin cewa na fi 'ya'yanta farin jinin samari, kuma ga su masu hali, ba za ta taɓa bari na yi aure ba, ballantana na ji daɗi. Ban ɗauki maganar ta ba illa na bar abin kawai, ƙila tawa ƙaddarar ce kenan zaman gidanmu mai cike da kunci. Hajiya Iya ce ta matsawa Abba na akan ya kira waya. Hajiya Iya ce ta matsawa Abba na akan ya kira ni a waya maza na dawo. Babu yadda na iya, haka na haɗa kayana ina kuka, maman Fati na kuka. Amma bayan malam ya kira ya bani wasu addu'o'i, ya kuma ce na zama mai yawan ibada. Insha Allahu, insha Allahu Allah na sane da ni. Komawa ta Dutse sai da na yi nadama, haka Hajiya Iya ta tasa ni a gaba da maganganu son ranta. Ita ko Umma wani kallo take bi na da shi cike da jin daɗi. Ranta fes, duka 'ya'yanta ta aurar da su, ba san adadin kukan da na yi ba. Ko gidan sa Aisha ba na son shiga, saboda ba na so Ammi ta fahimci halin da nake ciki. Aisha ce ta bani shawarar na koma makaranta tunda takarduna sun yi kyau. Na yaba da shawararta sosai, kuma kai tsaye na samu abbanmu muka yi magana, kuma ya amince. Nan na sanar da shi School of Nursing nake so, ya ce zai saka a nema min. Na yi ta jiran abbana amma na ji shiru, ko da na sake yi masa magana sai ya nuna min gara na haƙura da karatun. Jin haka sai ban ji daɗi ba. Na kira maman Fati na sanar da ita, ita kuma ba tare da sani na ba ta yi wa malam magana. Sai ga saƙon maman Fati ta kira ta ce na shirya duka takarduna, wani mutumi zai zo ya karɓa. Haka ko aka yi, ya zo har ƙofar gidanmu ya karɓi takarduna. Ko wata ba a yi ba sai maman Fati ta kira ni a waya ta sanar da ni na samu gurbin karatu a School of Nursing da ke Birnin Kudu. Murna ta kusa kashe ni saboda farin ciki. Lokacin da na je na sanarwa abba na, Umma na falansa, bai yi magana ba, amma ita sai da ta tanka, wai dama dalilin da nake aure kenan, zan tafi can na yi ta yawon iskanci na da sunan karatu. Haka ma Hajiya Iya ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, wai har da ikirarin mamata ta yi asara wallahi. Domin kuwa babu inda zani, wannan karan na yi musu bore don ko ta kansu ban bi ba, tunda abba na ya amince min kuma har ya bani 20,000. Ya ce na yi sayayyar littattafai tunda boarding zan je. Kafin sati 2 ta cika na gama haɗa dukkan kayana. Mijin maman Fati da kansa, wato Professor, shine ya zo har ƙofar gidanmu ya tafi da ni cikin makaranta, aka ƙarasa sauran cike-cike. Hakika an karrama ni sosai, saboda Professor ya ce musu ni 'yarsa ce. Ko kafin ya tafi har an kai ni hostel. Nan ya tafi ya bar ni bayan ya cika ni da kuɗi har da saƙon maman Fati da Hajiya. Shiga ta School of Nursing ta taimaka sosai wajen canja rayuwata daga kunci zuwa farin ciki. Na mai da hankali na wajen karatuna, ban yarda na ƙara yin wata ƙawa ba. Aisha ta kaɗai ta ishe ni, saboda kada wata ƙawa ta shiga jikina. Wata rana ta ji labari na ta yi min gori, gashi ina jin daɗin karatuna. Shekara ta ta farko a makarantar, amma har sunana ya fito saboda hazaƙata. Uwa uba kuma ina amsa sunan ya ce ga Professor Abdullah Muhammad Azare, duk da cewa da Asma'u Ladan Sharif nake amfani. A rayuwata bana ƙaunar ma a ce mun samu hutu, saboda zan koma zaman gidanmu mai cike da kunci. Kowa tana murnar zuwa hutu gida amma ban da ni. Ga kuma karatu, ba halin na ce zan je Bauchi. Sai kawai na koma gida haka nan ina zauna a ɗakin da Fa'iza da Rabi suka tafi suka bar ni. Aisha ta yi ɓari har sau biyu domin wani infection ne yake damunta, suna zuwa asibiti neman magani. Fa'iza kuwa har ta yi ‘yarta mace. Ina shekara ta biyu na ji labarin auren Kursum da Fati. Ko ɗaya ban damu ba, har aka yi bikin nasu ban zo gida ba. Ina tunanin tafi-tafi har gashi gida ya watse daga ni sai Maryam, kuma ita ma ƙarama ce a cikinmu. Haka aka dinga ɗauki ɗaiɗaya a gidanmu, aka wayi gari har Maryam ɗin ta yi aure, amma ita Kano aka kai ta, wani ɗan uwan mahaifiyarta ne ta aura. Lokacin da aka yi bikinta ina makaranta muna jarrabawar ƙarshe. Ko da a ce babu jarrabawa babu abin da zai kawo ni, don babu abin da zan tsinta sai baƙin ciki. Maganar samari kuwa kullum na fita sai na yi saurayi, amma ni na yanke wa kaina hukunci ba zan ƙara kula wani ɗa namiji ba.
Tunda alamu ya nuna kila bani da rabon aure a duniya ne. Mun gama jarrabawar mu ta fita kenan. Bayan mun je asibiti mun yi practical, wanda babban asibitin Dutse na nawa. Lokacin ne kuma Aisha ta haifi namiji, yaro ya ci sunan mahaifin Fahad, wato Aminu, suna kiransa da Amir. Rayuwa haka ta ci gaba da gangarawa har na dawo gida ina jiran fitowar sakamako. Ko da sakamako na ya fito, ta hannun Professor Abdullah Azare ya zo, saboda yadda komai ya yi kyau ba tare da na sani ba. Har ya nema min aiki a asibitin jihar mu, wato General Hospital Dutse, wanda jin haka ya sa na shiga farin ciki sosai. Ko banza zan rage zaman gidanmu mai cike da kunci. Inda a ce kuɗi na siyan miji, to tabbas da Aisha da mamana sun siya min gangariya, domin sun fi kowa nuna damuwata ga abin da ke faruwa da ni. Ni ko na cire abin a raina, na mai da al'amurana ga Allah, bana barci sosai. Kullum da daddare cikin kaiwa Allah kukana nake yi akan yayi min zaɓin alkhairi. Bana wasa da azkar saboda kariya ce gare ni. Kuncin gidanmu ya riga da ya zama a cikin jikina, ko Hajiya Iya na maganar ta a kaina bana tanka mata, balle kuma Umma wacce na riga na gane har abada ba ta so na. Anta Amarya ce kaɗai ta ƙware a cikin su, balle mama da ba shiga harkar kowa take yi ba, daga ita sai 'ya'yanta. Abba na yana jin zafin abin da ake min, amma kuma ba shi da ikon nunawa saboda kamar yana shakkar Umma ne. Ga kuma Hajiya Iya wacce bata kama tsufanta ba, kullum cikin tsegumi take kamar wata yarinya. Babu yadda ba su kulla min wajen abba na ba akan kowane ne ya samu ya haɗa mu aure da shi, wai tun da na ki fito da miji. Wai ko samarin da ke tafiya na bayan ma nake korarsa da bakin halina, amma me yasa su sauran ƴan uwansu suka yi aure, ni na tsaya ne zaɓi da kuma jiran mai kuɗi? Duk abba na bai bi ta kansu ba, domin shi mutum ne da ya san haƙƙin ɗan adam, amma tabbas zama na babu aure a haka yana damunsa, sai dai bai taɓa furtawa kowa ba, domin kowa ya sani burin kowane uba ya ga duka 'ya'yansa sun mallaki gidajen aurensu. Aikina shine rufin asirina, da albashina nake wa kaina hidima. Idan aka ga na fita, to gidan Ammi na shiga ko kuma na je gidan Aisha ta. Sai ko Faiza wacce har yau bata yada ni ba. Duka 'ya'yan gidanmu babu wacce bata haihu ba, daga mai haihuwa ɗaya sai mai haihuwa biyu. San Rukayya dai su ne masu garke, duk da su ma bana hulɗa da su. Wani lokacin sai mun haɗu da su idan sun zo gida muke gaisawa, wani lokacin ma saboda gulma har ce mun suke wai bana zuwa gidansu, alhali ba wacce ta taɓa nema na. Mama na ma ta ƙara haihuwa inda ta samu ɗa namiji ya ci suna Mahmud. Shi kansa sunan ban samu zuwa ba saboda wajen aikina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.